Bismillahirrahmanirrahim. Daulat Cartoon kashi na 5. Da dare kuwa Hashim duk yana lura da yanayinta. Ji yayi hakan bai yi mashi daɗi ba, don haka ya kasa yin shiru, ya kalli gefen da take, yadda ya ga ta kwanta kan doguwar kujera tana kallon sama. Matsa ya kusa da ita ya kama hannunta ya ce, "Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Yana dire maganar shi wasu hawaye masu zafi ne suka zubo mata. Hannu ya saka ya tado ta zaune ya goge mata hawayen da suka zubo. Ya ce, "Haba amarya, duk wannan kirari da na yi miki bai hana ki kuka ba, me ya same ki?" Ya tambaya cike da damuwa. "Babu komi," ta bashi amsa. "Ba na son haka, ki faɗa min gaskiya mana. ‘Yar uwanka ba sa suna, ashe ba su so aka yi auren namu ba." "Wa ya faɗa miki haka? Suna son ki mana, kishi ne kawai suke yi saboda sun kalla kin fi su kyau." "Ba wani nan, da suna ƙaunata ai ba za su zauna suna faɗa min abin da suka ga dama ba, kuma kai kana ji ko ka hana su suka zage ni tas." Kuma ta kuma fashewa da kuka. Harshen sa ya saka yana lashe hawayen da suke bin kumatunta, ya ɗora hannunsa akan bakin shi ya ce, "Idan wani ya ƙi ka, wani zai so ka, kuma ina ce mijinki yana son ki, ai ina ga kin gama komi, ko kuwa kin manta Hashim naki ne yana son ki?" Nan take ta ji sanyi cikin ranta ya ratsa ta. Murmushi ta yi ta kalle shi ta ce, "Ban manta ba, amma ai da ciwo babu ko kara suke faɗi min abin da suka ga dama fa, amma shikenan na haƙura, Allah ya yi min jagora." "Amin amarya ta, ki yi haƙuri kin ji? To na ji, ina son mu yi magana da Hajiya. Yanzu ko kuwa gobe ke so? Idan kina so ma sai mu je yanzu ki gansu, inda zaki ji sanyi cikin ranki." Rungume shi ta ce, "Na gode sosai, bari na shirya sai mu tafi." Tare suka miƙe suka nufi ɗaki, kaya ta canza suka fito suka nufi gidan Hajiya. Kamar jefi Hajiya ta jiyo sallamar Daulat a soron gidan. Da mamaki ta amsa har ta iya da shigowa ciki. Suka da ido da Hajiya, miƙewa Hajiya ta yi tsaye saboda gabanta da ya faɗi, bata tsammaci da gaske Daulat ɗin bace, ashe kuwa ita ce. Tsayawa ta yi ƙiƙan bata ce komai ba. Hajiya ta shiga rattabo salati tana sanar da Ubangiji. Jikinta yake yayi sanyi, ta kalli Daulat ta ce, "Tabbas ban taɓa tsammanin haka daga gare ki ba. Ashe duk iya nasihar da muka yi miki bata shiga jikinki ba, bata shiga kunnenki ba, baki rufa mana asiri ba, baki rufa wa kanki ba. Ashe ba za ki iya zaman aure ba Daulat, ki rufa ma kanki asiri da mu iyayenki ba." Bata ce da Hajiya komai ba, ta je ta rungume ta tace, "Ba abin da kike tsammani ba ne Hajiya, kar ki ke wani jero wannan kalaman. Har kike wani jero wannan kalaman." Hajiya ta janye ta daga jikinta ta kama hannunta suka zauna ta ce, "Ikon Allah, to me kika zo yi yau?" Turo baki gaba Dole ta ce, "Shikenan kuma ni da gidanmu da gidan iyayena ba zan zo na ga lafiyar su ba?" Hajiya ta kama hannun Dole ta ce, "Oh, mai hali baya fasa halin shi, abin ne dan ban tsoro, tunda na san halinki dole jini na ya tsinke ai." "Haka ne, amma ni kan ba ta da bace. Alhamdulillah, Ubangiji ya ƙara shirya ki, Allah ya gyara ki, ya ganar da ki hanyar gaskiya." "Amin Hajiya, ni fa ban san haka shi yasa fa." Sai kuma ta yi shiru. "Shi yasa mi? A'a, haka zaki ce, halin ki yana nan. Allah ya shirya." "Amin. Ya kike Hajiya? Naga kamar ma baki yi kewata ba." "Na yi mana, Allah kaɗai ya san irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi." Hashim ne ya shigo suka gaisa da Hajiya ya fita. Haka suka sha hira sai kusan 9 saura Hashim ya sa a yi mata magana don su wuce gida. A waje Alhaji ya ta musu faɗa kan zama lafiya, ya kuma gargaɗi Hashim kar ya kuma ganin su nan kusa. Daga nan kuma suka kama hanya don komawa gida. Suna isa gida kuwa bayan sun cire kaya toilet suka shiga, gaba ɗayansu suka yi wanka. Bayan sun fito ya ɗora ta kan cinyar shi yana shafa mata mai. Lokacin da ya isa ƙirjinta ya jima yana shafa mai akai, musamman kan nipples ɗin, saboda wani santsi suke da su. Hannun shi ta riƙe ta ce, "Ya dai, ina ruwanki? Ina ce kayana ne, a bar ni mana na yi yadda nake so da shi." "Wai kayanka bayan a jikina suke ko a jikinka suke?" "Wasa kike kema, kin gani ma shafa min don ina da buƙata yanzu." Wanda take shafa mishi sai wani lumshe ido yake saboda yadda take tafiya da hannunta ta je ta dawo da su, hakan ba ƙaramin daɗi yake mishi ba. Ƙirjin shi take shafa, a hankali take ya sauke wani nauyin numfashi tare da lumshe ido. Hannun nata ya kuma kamawa yana ƙara danna shi ciki. Haka har ta gama shafa mishi, ya kalle ta ya lankwabar da kai ya ɗora shi bisa ƙirjinta ya ce, "Kin shirya?" Bata amsa shi ba. Kan gado suka nufa suka shiga harka sai kusan 12. Sai kusan 12 sannan suka sarara. Bayan kwana 4 tsakani Kulsum ta kira Daulat ta ce mata za su shigo gidan. Ta ce musu amma sai dai su bari mai gidan ya fita saboda kar a samu matsala. Daga ɗaya ɓangaren Kulsum ta ce, "Ke Sai tsoro da kawo matsala. To me idan an samu matsala? Ni kuwa ba haka nake ba. Ni na ga tun da kika yi auren nan kike wani jami'in aji. Daulat ta yi ajiyar zuciya ta ce, kin ga, ki bari wannan maganar, idan kin zo sai mu yi. Ke da waye za ku zo? Ke dai zaki gani sai mun zo. Daga haka ta katse kiran. Sai bayan fitar Hashim da kusan awa 2 tukun su Kulsum suka iso. Sallama suka yi a falo, ta fito sanye da hijabi a jikinta. Baki buɗe da mamaki suke kallonta daga ita har Bobo. Mikewa tsaye Kulsum ta yi ta matsa kusa da Daulat ta ce, me zan gani haka? Ƙawa, yau ke ce da hijabi haka? Abin da ban taɓa gani ba, ban taɓa faɗa tare da kama baki. Bobo ne kalli Daulat ya ce, lallai baki da wayo yarinya, ashe ke karamar karuwa ce. Dududu ma yaushe kika shiga harkar amma har kike ƙoƙarin canjawa? To dama wata haja ce ta samu, shi yasa muka zo miki da ita idan zaki iya. Zama Daulat ta yi ta kalli Kulsum yadda ta zuba mata ido ta ce, ke wai ya da haka ne kallo ya ki ci ya ki karewa, ko kuwa yau kika sanni kam ko gaisawa ba mu yi kina wani koro min jawabi? Ina jin ku, me ke tafe da ku? Kulsum ta numfasa ta ce, zaki ce haka baki da matsala shi yasa har yake faɗin yadda ke so. Yayi miki kyau, dama ɗin gishin kuɗi ne ya ba mu wani aiki kuma wallahi ba ƙaramin samu za mu yi ba. Shi yasa muka zo miki da maganar idan kin amince. Kallon su take cike da rashin fahimta ta ce, auni ai har na ma manta da wani ɗingishin kuɗi tunda na samu wanda ya fi shi, amma aikin me ne wannan haka? Bobo yayi yar dariya ya ce, lallai kam dole ki ce haka, baki da matsala Hajiya, matso kusa ki sha labari. Wallahi wannan aikin ba na kaɗan ba ne kuma na san zaki iya koma meye don duk wanda ya kalli idonki ya san ke mayyar kuɗi ce, zaki iya koma meye ne. Hajiya ta buɗe kunnen ki ji komai. Gyara zama ta yi ta ce, tabbas ina son kuɗi saboda su ne cikon rayuwa, amma Allah ya sa ba abin da ya fi ƙarfi na ba ne. Kulsum ta ce, ke dalla wani irin wahala, mun faɗi ma Fahima to ba ta ƙasan ne shi yasa, amma da tuni ita za mu nema wallahi. Kina ji, matso da kunnen ki ji. Matsawa ta yi ta raɗa mata a kunne, a razane ta miƙe ta ce, what, da ni kuma? Kulsum, ba zan iya ba, har abada ba zan taɓa iya yin haka ba, ku nemi wata amma ba da ni ba, gaskiya ba zan taɓa iya haka ba, aure fa ba hauka ba ne. Me kike ɗauke ni? Ga maza da yawa a duniya, ku nema mana, su ma ai duk sabon aure ne, ba sai nawa mijin ba kawai. No, ba zan iya ba, ina ba zan iya ba, daga ƙarshe nake cewa ku fice min daga gida. Ta faɗa tana nuna musu hanyar fita. Tafa hannu Bobo ya ce, fine matar Hashim, lallai fa kin girma, wallahi kin girma, shi yasa har kika samu damar faɗi mana magana san ranki, baki da matsala. Kulsum ta miƙe tsaye ta dafa kafar
Haba ƙawata, ban taɓa tunanin zaki bijirewa maganar buƙatar mu ba. Ni fa ban ga abin so tattare da mutumin nan ba, amma na ga ke duk kin bikin rikici. Me yake baki wanda bana baki, wanda ɗingishin kuɗi baya baki har kike ikirarin haka? Oho, ni kin ga duk ban san wannan maganganun da ke yi. Ku fice min a gida, ta faɗa rai a ɓace. Da mamaki suke kallon ta baya Kulsum da ta nuna kanta. Daulat ta yi mata alamu da AK ɗin. Bobo ne ya nuna ta da yatsa ya ce, ko kin ji ko kin so sai kin aikata abin da muke so. Lokacin da kike nema kafin bikin me bai maki ba, amma da yake ke butuli ce baki san abin da ya dace ba, baki san mutunci ba, shi yasa kika faɗi mana haka. Kuma zaɓi ya rage gare ki, ko ki aikata ko kuma wallahi kowa sai ya san ke ɗin wace ce. Ke ba ma iyaka gidanku kawai ba, hatta duniya sai ta san ke wace ce. Kulsum, wuce mu tafi. Yana gama faɗar haka suka fice, sai masifa yake. Mai gadi yana kallon yadda suka figi mota kamar ba gobe, ya san wannan ba lafiyar su ba. Ita kan bayan fitar su hijabinta ta cire ta zauna kan kujera saboda wasu gumi da suke keto mata. Ta kawo ina duk da kayan da take jikinta ba mai nauyi ba ne, ga kuma AC da ke fita ko ina. Miƙewa ta yi ta shiga Safa da Marwa tana tafa hannu, ta rasa inda za ta saka kanta. Me abin yi? Ta faɗa da ƙarfi. Ganin babu mai bata amsa ya ta miƙe ta shiga bedroom ta kwanta kan gado. Miƙewa ta kuma yi ta cire kayan jikinta ta shiga toilet ta sakar ma kanta ruwa. Wasu hawaye masu zafi ne suke bin kuncinta. Ita kam sam ba za ta iya yin abin da suke buƙata ba. A mota kuwa suna tafiya Bobo ya ce, me kike ganin za mu yi? Babu a inda za mu samu abin da muke nema face wurinta, ya zama dole mu yi wani abu a kai. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta fitar da iska bakinta ta ce, ni fa kaina ya kulle, na rasa abin cewa, kuma na san Daulat kamar yunwa cikina tana da muguwar gardama yadda baka tunani. Gaskiyar ka ne, abin da muke nema a wurinta yake tunda ba mu da inda za mu samu sai nan, kuma sanin mun ce mashi ba ta son mijin shi yasa har ya ce ita kaɗai za ta iya yin abin da yake so, amma gashi ta watsa mana ƙasa a ido. Me kake ganin za mu yi? Bobo ya dakatar da tuƙin da yake yi, ya yi fakin a bakin titi ya ce, Kulsum, ku ne mata, ko kusan inda za mu shiga mu fita domin mu ga mun yi nasara. Ba zan so mu yi asarar maƙudan kuɗaɗen nan ba ko kusa, ba na fatan hakan. Kulsum ta ce, kawo kunnen ka kaji. Matsowa yayi da kunnensa tare da mishi a kunne. Tafa suka yi, Bobo ya ce, mugu ba shi da kama, kawar taki ma baki bari ba. Haka za a yi yanzu, can za mu wuce ko kuwa wurin Alhaji mai kuɗi? A'a, yanzu dai idan muka je wurin ɗingishin kuɗi zai yi tunanin ta samu, mu bari
Mu samu biyan buƙata tukun. Kaga sai mu je mishi da kyakkyawan labari ko kuwa? Wannan haka ne, kina burge ni saboda akwai basira, ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. To tun bayan fitar su da ta yi wanka ta shiga kicin, hankalinta ya gagara kwanciya. Ta rasa inda za ta saka kanta ta samu sauƙi. Sai kusan isha Hashim ya dawo, yana ta sallama bata amsa ba, ba kamar yadda ya saba ba. Tunda suka yi aure a falo ya iske ta, yau kan ba haka ba ne. Akan gado ya hange ta kwance ta rufa ciki, ƙarasawa ya har inda take, ya janyo ta jikin shawaye ya gani shaɓe-shaɓe kwance a fuskarta. Hankali ta ce ya shiga tambayar ta. Kallon shi ta yi ido cikin ido cike da tsantsar shagwaɓa, ta ce, "Ba kai ne ba ka ƙi dawowa da wuri ba, kuma ɗan ƙadangare ya hau min jikina, shine nake kuka." Tausayi ta bashi, ashe tana son shaka tunda har za ta iya kukan rashin shi. Da haka sai ya kama kunnen shi ya ce, "Ayya, Allah sarki amarya ta, ki yi haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ɓata lokaci ba. Yanzu kam ta ina ƙadangare ya shigo ya tsorata miki?" Kwantar da kanta take yi kan kafaɗar shi ce, "Ina yin wanka ne ya shigo ta window, shi ne ya hau min jiki." Ta ƙarasa tana goge hawayenta. "I'm sorry, zan ci tare shi idan ya kuma shigowa kam." Kallon shi ta yi da alamar tambaya, za ta kuma magana ya ce, "Yanzu ina jin yunwa, mu je ki bani abinci." Miƙewa suka yi suka fita, bayan sun ci abinci suka dawo. Wanka suka shiga tare suka fito, kan gado suka kwanta, ya janyo ta jikin shi, cikin kunnen ta ce, "Ni kan me ke damun ki ne kwana biyu tunda su Rahima suka zo kin ƙi sakin jikinki ko ma yadda muke ban san kina yin haka, kin ji? Zaki saka ni cikin wani hali ko kuma kina son na yi fushi da ke ne?" Da sauri ta juyo suna fuskantar juna, ta ɗora hannunta kan bakin shi ta ce, "Dan Allah kar ka yi fushi da ni, bana son Allah da mala'ikunsa su yi fushi da ni, ka ji?" Lallen hannunta ya kalla yadda ya yi ma fatar ta kyau, ya ɗago ya kalle ta ya ce, "To shikenan, ba zan yi fushi da ke ba, amma fa da sharaɗi guda." "Eh, ina ji." "Ban san kina shiga damuwa akan abu kaɗan, in kuma ba haka ba to zan yi fushi." Murmushi ta yi har koranta suka fito ta ce, "To insha Allah na daina, kai ma in dai ba za ka riƙa jimawa baka dawo daga aiki ba." Shafa gefen fuskar ta ya kalli ƴar ƙaramar rigar da ke jikinta ya ce, "Shikenan, in dai wannan ne na daina. Na gode." "Ni ma na gode. Wai yaushe zan samu baby kam?" "Baby," ta maimaita cikin ranta, kanta ta yi ƙasa da shi bata bashi amsa ba, kawai ta riƙe hannun shi tana shafawa ta ce, "Um ne, ko yanzu ma idan kana da buƙata." Murmushi kawai yayi mata, bakinsa ya haɗe guri guda, amma duk wani juyi tunaninta na ga maganar da Kulsum suka zo mata da shi. Tun daga wannan ranar da suka zo mata da maganar ta kasa samun kwanciyar hankali, gaba ɗaya ta gagara jin daɗin zama a gidan. Gashi ko ta kira lambar Kulsum ba ta ɗagawa, ta rasa inda za ta saka ranta. Shi kanshi Hashim ya kasa gane kanta, za ta yi mashi komai amma ba ta son ta kwanta da shi a matsayin miji da mata. Da ya fara yi mata wani abu za ta yi kicin kicin ta ce ba ta san zance ba, haka zai haƙura ya ƙyale ta, babu yadda ya iya. Bayan sati 2 tana zaune a falo, hannunta a riƙe da waya tana dannawa. Ya zo kusa da ita ya zauna tare da kama hannunta yana ɗan shafa ya ce, "Amarya, ni kam laifin me na yi ne na yi maki? Don Allah ki sanar da ni, ko da miye shi ni mai iya baki haƙuri ne, tunda kowane ɗan adam ajizi ne, zai iya yiwuwa na yi miki wani laifi wanda ban san na yi ba." Janye hannun shi ta yi tare da yin tsaki ta ce, "Kaga, don Allah ka rabu da ni, ban san takura, in ba haka ba wallahi sai na yi maka rashin mutunci. Yawwa, ka ji na faɗi maka, kar ka kuma taɓa jikina," ta faɗa cike da tsiwa da rashin kunya. Saka roye yana kallon ta, kanshi duk ya kulle saboda mamakin maganar ta. Shine Daulat take faɗi ma wai duk abin da ta yi mishi shi ya janyo. Anya tana da lafiya kam? Ya tambaya kanshi duk da dai bai daddara ba ya ce, "Haba amarya, kuma uwar gida a gidan Hashim, kin san dai rashin walwalarki ta wace, me yasa zaki sani cikin tunani da zulumi da rashin kwanciyar hankali? Gaba ɗaya kwana biyun nan na gagara gane kanki. Kin san dalili? Ban san me yasa ka kike min abin da kike min ba, wanda tun farkon auren mu har ya zuwa yanzu ban saba da su ba. Ya kamata ki faɗi min abin da na yi miki, mu yi sulhu a tsakaninmu, ba wai ki yi ta yin fushi da ni ba, wannan bai kamata ba." Tunda ya fara magana take gyatsine fuska tare da karkada kafa, daga bisani ta ce, "Ka gama?" Abin da ta ce da shi kenan. "Eh, ke nake jira ki faɗi min abin da na yi miki, haka ne kawai zai sa ni ji sanyi a cikin raina. In dai wannan ne kam sai dai ka mutu, har abada ba za ka ji abin da ka yi min ba. Wawa kawai." Tana gama faɗar haka ta wucewarta tare da banka mishi wani dogon tsaki, ta zari wayarta ta yi ciki. Nan ta bar shi zaune sai juya kalamar wawa yake cikin ran shi, kai wannan bata cikin hankalinta, akwai abin da ke damunta. Miƙewa yayi shi ma ya nufi ɗakin ta da ta nufa. Kwance iske ta tana danna waya sai murmushi take. Ya zauna kan gadon ya ƙwace wayar ya saka a aljihun rigar shi, ya kama ta miƙar da ita tsaye cikin faɗa ya ce, "Sai kin faɗa min abin da na yi miki Daulat, wannan ba shine zaman aure ba, dole ne sai kin faɗa min."
Laifin da na yi miki. Bincike hannunsa ta yi daga riƙon da ya yi mata, ta ce, "Dalla malam, sake ni, kar ka kuma taɓa ni. Na ce maka babu komai, ko kuwa kana son na yi maka ƙarya? Kai wani irin maye ne mai nacin jaraba? Na ce babu, ka rabu da ni mana. Haba, idan ka ƙara taɓa min jiki, Allah ya isa, ban yafe ba har duniya ta tashi. Aikin banza kawai." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Ashe baki da kunya, baki da tarbiyya, ban sani ba sai yanzu na gane ke wace ce. Fuska biyu ce ke ashe, ban sani ba. Yau kuwa zan yi maganin ki." Kafin ya yi wata magana ta rarumi kwalba da ke gefenta ta buga mishi kanshi, nan take kuwa goshin shi ya fashe, sai jini sharshar da ke zuba. Wurin ya dafe da hannu, ya kalle ta cike da mamaki ya ce, "Daulat, akan wannan ƙaramin abin kika aikata min wannan mummunan aikin?" "Eh, na yi, ka yi abin da za ka yi," ta faɗa cike da fitsara. Magana zai kuma yi amma bata damar yin hakan ba. Bata jira shewar shi ba, ta zar mayafin da take gefen gado, ta ɗauki jakarta da wayarta da ya saka a aljihu. Bata ce mishi komai ba, ta yi ficewarta. Tana fita ta rufe keke napep, ta hau. Lambar Kulsum ta kira, har sau uku bata ɗauka ba, sai ma'ana hudun ta ɗaga. Murya a shaƙe ta ce, "Hello ƙawata." "Na'am, kina ina ne kam?" "Ina gidan Bobo." Bata amsa a taƙaice. "Okay, gani nan zuwa." Daga haka ta kashe kiran, ta kalli Bobo da yake faman shafa fulanin, ta ce, "Gaskiya aikin yayi, ga ta nan tana zuwa. Ta zaci ni ɗin wanda za a wulaƙanta a zauna lafiya ne." Bobo ya kuma shafa fulanin ta ce, "Ai shi yasa nake ƙara son ki, saboda akwai kwanya ba ƙarama ba." Tafa suka yi. Kulsum ta ce, "To yanzu ta ina za mu fara kake gani?" To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna.